Na abun da ku kuke kansa, ku musulmi, min alwahda, na haɗuwa. Wallahi ba abin da ya fi haɗin kai a duniya. Da musulmi za su haɗa kai da an huta. Allah ka haɗa kanmu. Wajtima'ul kalima, da kuma haɗuwan kalmarku, kun zama zancenku guda ɗaya. Don sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su da wannan saɓani da muke da shi a yanzu. Shi yasa Yahudawa suke jin baƙin cikin zaman su tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Mu kuma a yanzu ba ruwansu da mu, sun bar mu mu yaƙi kanmu da kanmu. Allah ka tsare mu. Wa izzatil islam, da kuma ɗaukaka na musulunci. Wa limahum alaihi min zulla, su kuma suna jin haushin abin da suke kansa na ƙasƙanci, kansu a rabe. Ƙul, ka gaya musu, ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi. Ƙul, ka ce, ayyuhan nabi, ya kai annabi, li ula'ika alƙaum, ga waɗannan mutane, ibqaw ala ma antum alaihi, ku zama akan abin da kuke kansan, hatta ta mutu, har ku mutu, gamman, saboda baƙin ciki, wa gaizan, da haushi. Ma'ana mutu bi gaizikum, kaman oho dai kanmu a haɗe ke, ku mutu, shine ma'anan magana. Yanzu mun isa mu faɗi haka a duniyance, mu cewa kafiran duniya oho dai ku mutu, kanmu a haɗe yake? Ba za mu faɗa ba. Kanmu a rabe yake malam. Ustaz da ustaz suna faɗa a mimbari, ba haka ake ba? Ustaz yana raddi wa ustaz. To ya aka yi haka? Ya kamata mu gyara wannan babi gaskiya, ya kamata mu gyara shi. Kuma babba abin da yake kawo shi abu biyu ne zuwa uku: son kuɗi, son girma, hasada. Waɗannan abubuwa uku su suke kawo mana duk abin da ake yin. Son kuɗi, son girma da hasada. A matsayinka na ɗalibin addini, waɗannan ukun ai ba layinka ba ne, ba layinka ba ne, balle su haddasa maka problem da ɗan uwanka. Allah ka tsare mu. Mu yi gyara da Allah mu wannan jil ɗin, mu gyara wannan babi, mu bar hasada. Malam, idan Allah ya ba wa ɗan uwanka ilimi, ka yadda ya bashi. Idan ya haɗa mar da dukiya, ka yadda ya haɗa masa. Annabi Suleiman an haɗa masa ai. Dole ne akwai abin da zan fi ka da shi, akwai abin da za ka fi ni da shi. Haka ne? Zai yiwu a ce na san komi? Zan iya karantar da kai tafsiri, kira'at, wani ko zai iya karantar da kai fiqihu, luga, wani zai karantar da kai tarihi kaza. Kowa da abin da Allah ya hore masa. To me amfanin gabar da hasadan da kyashin da kiyayyan? Bai da wani mazauni, illa kawai huzuz ne na duniya suke aukar da shi. Allah ka tsare mu. Da haka mu da muke da niyyar zama masu wa'azi, dan Allah mu gyara wannan matsala. Kowa ya yi ƙoƙari ta ɓangarensa ya ji ɗan uwansa ɗan uwansa ne. Ɗalibin ilimi, ɗan uwanka ɗan uwanka ne. Ya za a yi haddace ƙur'ani kuma ka ƙi ni? Malam, na haddace ƙur'ani, ka haddace ƙur'ani, kana fassara shi, ina fassara shi. In dai da wa Allah muke yi wa aiki, ina amfanin raddi? Bukhari na haddace, Bukhari ka haddace. In dai Allah muke yi wa aiki, to ina amfanin raddi? Babu. Wannan saƙo ne nake isarwa zuwa ga 'yan uwana ɗalibai masu jina da masu ganina da maku da kuke gabana. Ka yi iya ƙoƙari wajen magance wannan a zuciyarka. Ka ji ɗan uwanka ɗan uwanka ne. Ka fi shi a wani wuri, ya fi ka a wani wuri. Inda ka fi shi ya nema, inda ya fi ka ka nemi wannan, shikenan an huta. Allah ka ba mu ikon yi. Yana da wahala gaskiya,